Mutane ana auna su ne da takawarsu da tsoron Allahnsu da kuma wato kyawun harshensu da kyawun ɗabi'unsu, ba wai yaya shiga su take ba kuma ya sifan jikinsu take. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Sannan mun duba kisar Ashabul Ukhdud, shi ma yanda ya faru, yaro ne wanda aka sashi ya je koyi tsafi. Daga ƙarshe Allah Ubangiji ya taimake shi, ya haɗu da wani mutum mai bauta a cikin daji, ya rinka koya masa addini har ya zama ya musulunta, ya karɓi addini sosai, har ya zo matakin da ya samu kusaci da Allah sosai. Allah Ubangiji ya bashi wilaya, yana addu'a marasa lafiya suna warkewa. Abu dai daga ƙarshe aka yi wato barazanan cewa za a kashe shi, amma wannan bai hana shi wato ci gaba da addininsa ba. Da shi da duk waɗanda suka yarda suka yi imani a tare da shi, kamar daga kan wazirin sarkin zuwa sauran jama'ar gari waɗanda suka zo neman magani, kawai kuɗin maganin shine su da su imani da Allah, shi kuma sai musu magani, kuma yana ga musu Allah ne ke warkarwa ba ni ba. To da haka ya rinka jan mutane zuwa ga addini. To kaga me zarto ake sawa fa sai an ɓare mutum gida biyu, amma duk suka yi haƙuri, yanzu suna ina? Duka suna aljanna. To kaga wannan kenan. Sannan daga ƙarshe shi ma haka ya sadaukar da kansa, yana kallo wannan musibar ya fifita ta saboda ya samu daraja a lahira. To kaga kenan wannan yana ƙara tabbatar da cewa Allah Ubangiji yakan jarabi mutum kuma dan ya ɗaukaka darajarsa. Abu Muslimul Kaulani, wanda kana iya cewa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tabi'i, shi ya musulunta tun zamanin manzon Allah, annabi ya san da shi, amma bai taɓa haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙasar Yaman. Saboda haka yana ta so ya haɗu da manzon Allah, Allah bai ta san haɗu ba, amma ya riƙe addini da kyau da kyau. Saboda haka a lokacin da Al-Aswad al-Ansi ya bayyana yana da awar cewa shi ma annabi ne, me ya faru? Ya rinka kashe mutane, ya rinka yin abubuwa abubuwa, kuma dama ya iya bokanci. Da haka ya samu jawasis, yana ba su kuɗi suna jiyo matsalolin mutane. Mutum ya zo da matsala kuma ya iya bokanci, sai ya ɗan yi ɗan dabarbaru. Kafin ka zo, jawasis ɗin shi masu bashi sirri za su ce mishi ai wani yana da matsala kaza, kuma su suka turo shi dama. Ana taya mutane dabara, ana daina musu hankali, kamar yadda dai bokayen yanzu suke. Saboda haka sai ya gaggaya maka me ke damun ka, me ke yawo a cikin tunaninka, ya ce ga matsalarka. Saboda haka jahilai da ɗibgaggu suka rinka yarda da irin wato salansa, suka ce ai sun yarda annabi ne, su ma sun samu arziki, annabi ya fito a cikin su. Da haka wato Abu Muslim al-Khawlani ya ƙi yarda, ya riƙe addininsa gam, ya riƙe addininsa gam. Da haka har ta kai ga Al-Aswad al-Ansi yasa aka hura wuta ya ce a jefa shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye lokacin da wannan abin ya faru. An haɗa wuta, an ɗauke shi an jefa shi ciki. Wato ko da igiyar takalminsa bata ƙone ba. Haka suka in sun leƙa sai su gan shi lafiya. Haka suka aka tura shi, aka ce to an kore shi. To shine ya tafi Madina, ya zuwa zai samu Sayyidina Abubakar shine shugaban musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Saboda haka wannan shine yana nan da yawa. Allah kan iya jarabtar mutum kamar yadda malam zai ƙara kawo mana labarin su Annabi Yusuf da sauransu. Hatta mashaira intizaril faraj, har ka ji a jikinka cewa kana jin wani feeling na cewa kana dakon Allah ya yaye maka bala'i, wa kashfi dur, ya yaye maka larura, fi min lutfillah. Wannan feeling din da Allah zai sa maka wani ya daga cikin tausasawar Allah. Inna Allah kana latifan khabira, lalle Allah ya kasance mai tausasawa ne, khabiran sannan masani ne, khabir ma'ana masani ne bi ahwalikum da al'amuranku. Yudriku asrar al-umuri, yana sanin sirrukan dukkan al'amura, wa khafaya suduri, da abin da suka buya a zuciya, wa khafaya samawati wal ard, da abin da suka buya a cikin sammai, da abin da suka buya a cikin ƙasa. Wallahi jama'a, girman sama da fadinta da abin da ke cikinta ya fi ƙarfin hankalin ɗan adam ya iya sawwarawa ko ya gane, ko kuma wata na'ura wai ta iya tattarawa ta gane yanzu ga adadin faɗi ko girman sararin samaniya. Saboda haka idan mutum ya yi bincike ko kuma ya saurari abin da malamai suke faɗi dangane da sama, domin Allah Ubangiji na yawan ambata yana jinjina girman halittar da ya yi ta sama ɗin nan. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne ba. In mutum ya yi bincike ko ya bibiyi maganganun malamai a kai, to sai ga abin mamaki. Duniyar nan da muke rayuwa a ciki a sararin samaniya, to ita ce mafi ƙanƙanta abin da zaka iya kwatantawa cikin abubuwan da Allah ya halitta. Hatta taurarin nan da kake gani galibin sun fi duniyar nan girma. Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf, amincin Allah tabbata a gare su. Man minna la ya'rifu qissata Yusuf, waye a cikin mu bai san kissar Annabi Yusuf ba alaihi salam? Aw qara'a surata Yusuf, waye bai karanta surata Yusuf ba a cikin mu? Tilka sura, wannan sura, yaqulu Ata bin Abi Rabah anha. Ata ibn Abi Rabah, babban malami wanda yake wato kuma tabi'i, almajirin Abdullahi dan Abbas, shine babban mufti a Makka, shine wanda yake idan dai yana harami babu wanda yake magana akan aikin hajji in ban da shi a zamaninsa. Malami ne shahararre wanda kuma wato duniya ba za ta mantawa da shi ba. Sannan kuma abin mamaki, wato mutum ne wanda yake ba kowa ba, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka shi sanadiyar addini, sanadiyar riko da ilimi, sanadiyar jin tsoron Allah.
Ata'u ibn Abi Rabah an rawaito cewa bawa ne wanda yake baki kuma mallaka ga wata mata cikin matan Makka. Amma me, tun yana ƙarami Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sanya zuciyarsa a ɓangaren addini da kuma kwaɗayin ilimi. Don haka yana mata hidima mafi kyawun hidima, duk abin da take so ba tsumbure ba ha'inci yake yi mata. Daga nan ya tashi tafi halka ta Abdullahi Abbas da sauran malamai ya je ya ta karatu, har Allah Ubangiji ya mai da shi malami, malami wanda yake babban malami. Mutane suka gane kuma baiwar da Allah ya masa. Daga ƙarshe ta ‘yanta shi, ta ce wannan ta ‘yanta shi da Allah ba maki Allah ya amfanar da musulunci da musulmai da shi. Don haka haka abubuwa suka ci gaba. An rawaito cewa mutum ne wanda yake baki ba habashi, sannan kuma baya ga haka mutum ne wanda yake a'raj, wanda wato kafarsa ɗaya ba ta da kyau, kana iya cewa kaman gurgu ne kuma kamancin haka. Sannan wato damim mummuna ne, sannan kuma mai wato idansa ɗaya baya gani sosai jama'a, ka duba ka gani fa. Sannan kuma hancinsa hanci ne wanda yake za ka kwanta shi da wato bai da karan hanci, ka gani, ka ga munin halitta, ga kuma babu nasaba wacce take sharifa. Amma me, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wato jauhari babba, shine zuciyarsa. Zuciyarsa akwai imani, akwai tsoron Allah, sannan kuma akwai ilimi a ciki. Annasu bi akhlaqihim laysa bi mazahirihim, annasu bi imanihim wa taqwahum la bi mazahirihim. Mutane wato ana auna su ne wato da imaninsu, ba wai da rigar jikinsu ba ko da yanda suka bayyana. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin innama yanzuru ila qulubikum, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah duba zukata ne wa a'malikum da kuma ayyukanku. Kenan kyawun zuciyarka kadai ba zai maka amfani ba sai ya haɗa kyakkyawan aiki. Ya kamata mutane su gane wannan, domin karar za ka ga mutum ya aikata mummunan abu, in kai mishi magana sai ce ai zuciyata tana da kyau, ba haka nake nufi ba a zuciyata, ko kuma aini zuciyata kaza kaza. La, Allah ya duba zuciyar sannan ya duba aikin. Dole biyun suna haɗuwa ne. Ina fata mun gane. Yawwa, Allah ya duba zuciyar sannan ya duba aikin. In an duba zuciyar ko tana da kyau, in aikin bai da kyau kana cikin matsala. In an duba aikin yana da kyau, an duba zuciyar ka ba ta da kyau, kana cikin matsala. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka mu ƙoƙari mu kiyaye. Ata ibn Abi Rabah an taɓa ba da labari ya tashi tun daga Makka har Dimashq ya tafi, ya je yayi wa khalifa nasiha, ya yi mishi wa'azi, ya dawo ko ruwa bai sha a gidansa ba. Bai an ba shi jaka cike da kuɗi bai karɓa ba, ruwa bai zauna ya sha a gidan ba, a jaki ya je, yana gama faɗa abin da ya je faɗi kawai ya juyo ya zo ya hau jakinsa kawai ya juyo ya ci gaba da tafiya. Yana a cikin sauran bin tabi'in, tarihinsa shine na farko da aka buɗe littafin da shi. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Yake cewa la yasma'u surata Yusuf muhzinun illa istaraha. Adau yake cewa babu wani mutum da yake cikin kunci da bakin ciki ya saurari qira'an suratu Yusuf face sai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa. Saboda kana iya jarrabawa kai ma. Tilka sura allati nazalat fi amil huzni, wannan sura wacce ta sauka a shekarar bakin ciki, wa hiya suratul wahida allati tahki qissata nabiyyin kamila. Wannan ita ce sura kadai a cikin Alkur'ani da ta ƙunshi kissan annabi, cikakkiyar kissa, ba wai tare da an faɗi kissar a nan an faɗi cikaranta a can ba. Ita suratu Yusuf gaba ɗaya ta zo da kissar daga farko har ƙarshe. Allah yake cewa nahnu naqussu alayka hasanal Qasas, lalle mu muna kassantawa a gare ka mafi kyawun kissoshi. Tabda bi hulmin, suratu Yusuf tana farawa da mafarki, wa tantahi bi tahqiqil hulum, kuma tana karewa da tabbatar da wannan mafarkin. Allahu akbar. Tana karewa da fassarar mafarki da kuma tabbatar da wannan mafarkin. Saboda haka wa hadafuha an tudrika anna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Manufan wannan sura shine dan uwa ka gane Allah baya tozarta ladan duk wanda ya kyauta aiki. Misali, ka kalli abu ɗaya, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kaga yanda ya shanye abubuwan da ya fuskanta daga ƴan uwansa na farko kenan, sannan kuma tozarcin da ya fuskanta kuma duk a gidan da yake bauta, sannan kuma tozarcin na biyu aka jefa shi a rijiya, aka zo aka sai da shi, aka je kuma aka bautar da shi, daga ƙarshe aka zo aka masa sharri, matan gari gaba ɗaya suka haɗu suka masa makirci, ya je zauna a cikin kurkuku. Kaga wannan abubuwa ne mataki mataki, amma mai duya ya haƙuri ya bari ga Allah. Har ma matar Aziz take cewa bayan ta tara mata an yi shaye-shaye an yi cece, sun ga Yusuf, take cewa fadhalikunna alladhi lumtunni fi, wannan fa shine wanda kuke zargina akan sa. Wala qad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, haqiqa na nufe shi a kansa, ma'ana ta neme shi da lalata, fasta'sama sai ya zamana yaki, sai ta ce to wallahi ta lashi bakin takobi, wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, in har bai aikata abin da nake umartarsa ba sai an sijina shi, sai an kulle shi, wala yakuna min sagirin, sai ya zama cikin kaskantattu. Daga nan ne yake cewa rabbi as-sijnu ahabbu ilayya, ya Ubangiji kurkuku ta fi soyuwa zuwa gare ni mimma yad'unani ilayhi, bisa ga abin da suke kira na zuwa gare shi. Wa illa tasrif anni kaidahunna, in baka kore min makircin matan nan ba a gare ni, asbu ilayhinna, zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilin.
To haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam wato ya rinka fama da rayuwa shekara 40 yana rayuwa ba tare da mahaifinsa ba. Yana daga wannan musiba ya faɗa waccan, daga wannan musiba ya faɗa waccan, duka yayi haƙuri, bai taɓa rabuwa da addininsa ba ko da ƙiftawar ido jama'a. Dukkan tsawon shekara 40 ɗin nan da ya fuskanta cikin jarrabawa yana riƙe da addininsa, bai taɓa sakin layi ba. Saboda haka wannan sura tana nuna mana cewa lallai Allah baya tozarta ladan duk wanda ya kyautata. Annabi Yusuf ya kyautata aikinsa shekara 40, amma bai taɓa rabuwa da Allah ba, bai taɓa karkacewa ba. Kuma ga damammaki iri-iri duka Allah ya girmama wannan. Domin Allah subhanahu wata'ala karim, Allah subhanahu wata'ala yana da karamci. Allah idan kai masa ɗaya sai ya biya ka da 10. Ina fata mun gane. Kuma Allah subhanahu wata'ala idan kai alkhairi a rayuwarka baya rushe alkhairin ka lokaci guda. An ba da labarin wani sarki yana da waziri. Shi wannan sarkin ɗabi'arsa shine yana da wasu miyagun karnuka, wasu zakokin karnuka. Idan har ka masa laifi kawai sai ya ɗauke ka ya jefa ka a cikin kawai su cinye ka. To yana da wani wazirinsa, shekara da shekaru wazirin yana masa hidima, duka buƙatun sarki shi yake kula da su. Wata rana aka samu matsala, ya ɓata wa sarki rai, ya wa sarki kuskure. Sarki ya yi hukunci cewa waziri taka ta same ka, don haka zan sa ka a wurin karnukan nan za su cinye ka. Waziri ya ce to ranka daɗe, ai duk abin da ka yanke mu mun yarda, ba mu da wanda ya fi ka. Ya ce amma ranka daɗe ina da buƙata ka taimaka ka ɗaga min ƙafa sati ɗaya kawai kafin a yanke wannan hukunci. Ya ce ai ba matsala waziri, na baka sati guda dai kan ba wani abu ba, amma dai hukuncin nan babu makawa a kai. Don haka waziri yana fita ya tafi inda ake ajiye karnukan nan, ya samu mai kula da karnuka. Dama shi waziri ne, ya je same shi ya ce wane, ka tafi ka je ka huta a gida, kar ka ƙara zuwa sai bayan rana ita yau. Menene da menene ake wa karnukan nan, ya ake ba su, ya ake kaza, duka ya nuna masa. Kawai waziri ya taking over. A matsayin waziri na yana wasu uzurrukansa su rabu da sarki, shi kuma wancan ya tura shi hutu. Waziri kawai ya dinka kula da karnukan nan, yana musu komai da komai sati guda. Kawai shikenan mutumin ne ya dawo ya karɓi aiki, shi kuma ya koma wurin sarki ya ce ranka daɗe, na dawo yanzu sai a yanke hukuncin da za a yanke. Shikenan aka je aka tara jama'a, aka yi hukunci, aka ɗau waziri aka je aka sa shi a kejin karnuka. Shikenan ta waziri ta ƙare, masu kuka na kuka, masu jin daɗi suna jin daɗi. Shikenan bayan an ɗauki lokaci aka leka a je a kwaso ƙasusuwa da abin da ya samu a je abin ne. Ana zuwa sai aka samu wato waziri cikin karnuka kawai suna ta wasa, karnuka suna ta wasa da waziri, ana ta abubuwan arziki. A'a, sarki ya cika da mamaki, sai ya kira waziri suka keɓe, ya ce me ya faru haka? Na turo ka su cinye ka amma ba su cinye ka ba. Ya ce ranka daɗe, shekara da shekaru ina maka hidima, amma na maka kuskure rana ɗaya kawai, ka manta hidiman da na maka shekara da shekaru, ka so ka kashe ni, ka ce za ka kashe ni, amma wa'annan karnukan hidimar sati ɗaya kawai na musu, amma suka riƙe alƙawari, suka ƙyale ni, ba su cinye ba. Shine daga lokacin sarkin sai ya gane kuskurensa, ya kuma sulhunta da waziri, ya ƙara riƙe wazirinsa da kyau. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lallai duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, to lallai Allah baya tozartar da ladan waɗanda suka kyautata. Inda ma naqra'u fi tafsir al-qissa, yayin da muka wato muke karantawa ko za mu karanta a tafsirin qissa, nara za mu ga wato annal masa'iba wal mihan ishtaddat ala Yusuf, wato za mu ga musibu da jarrabawa sun tsananta a rayuwar Annabi Yusuf alaihi salam, wa huwa fi sinnin mubakkira min hayatihi, yana shekaru na farko farko, yana safiyar rayuwarsa, amma Allah Ubangiji ya jarrabe shi kuma hubban bihi wa lutfan, ya hasuduhu ikhwatahu wa yub'idunahu an abihi, ɗan uwansa suna masa hasada har ma suka nisanta shi da mahaifinsa, na farko kenan. Thumma yulqunahu fil bi'ri, sannan kuma suka jefa shi a rijiya, kaga abu na biyu kenan. Thumma yuba'u bi thamanin baksin, sannan kuma aka zo aka sai da shi da kuɗi kaskantaccen kuɗi, kaga wannan duk wani wulakanci ne da ya fuskanta. Thumma yattahimunahu bisarika, sannan aka zo aka tuhumce shi da sata, duka fa an yi wannan. Mutum mai girma mai matsayi, babban mutum irin Annabi Yusuf, shi ya fuskanci wannan a rayuwarsa. To ina ga kai Annabi Yusuf, shi annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, baban kakansa ma annabi ne. Annabi Yusuf annabi, babansa Annabi Yaqub annabi, kakansa Annabi Ismail annabi, baban kakansa Annabi Ibrahim shi ma annabi ne.